Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 33 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama Halim nake karanto muku. Allah shi baki nasara. Ɗan Gobir ya ce wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Da abun da zai gwada a kai yayi, amma ko da wasa asiri ba zai taɓa cinsa ba. In dai har yana tare da wannan yarinya. Saboda haka dole sai dai yanzu a fita makirci, a san yadda za a yi a fatar da ita. Dan tun da ɗan Gobir ya kasa, to abu ne mawuyaci wani mahaluki boka ya iya aikatawa. A zafa Fulani Salma ta ce wannan ai duk zancen banza kenan. Dan abin da muka kashe kenan ya tashi a banza. Ba cewa yayi zuwa yanzu yana nan an ɗaɗɗaure ba, amma sai na ji ana maganar danƙa mishi mulki nan da wata ɗaya. Kenan mu 'ya'yanmu ba za su yi mulkin ba ko? Girgiza kai Falmata ta ce Allah shi baki nasara, ni a gani na tunda har ya ce hakan to mu gwada abin da za a yi. Da farko za mu jawo ta jikin mu, tunda dama Fulani Aisha bata karɓe ta matsayin sirka ba. Duk da haka na da alaka da wani asirin, dole a cikin ku wata ce mata asiri akan hakan. To za mu yi amfani da wannan damar wajen jawo ta jiki, ta saba da ke, ta ɗauke ki matsayin surukarta. Ta haka ne za mu yi nasara. Idan ya so daga baya sai ki san yadda za ki kore ta daga gidan, ko da ta hanyar yi mata ƙage ne ko sharri. A gani na hakan shine kaɗai mafitar da ta rage. Murmushi Fulani Salma ta ce shi yasa nake son shawara da ke Falmata. Kin san ta kan mugunta. Kar ki damu, wannan kamar an yi an gama ne. Durkusa mata ta irin na ban girma ta ce na gode shugaba da yabona da kika yi. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Jinjina mata kai Fulani ta tana girgiza kafarta. Ganin yadda take a kiɗime yasa Fulani Amina ta ce lafiya Jumaima? Girgiza kanta ta yi tana tafi ƙirji ta ce akwai matsala babba ba karama ba. Ba zan yi abun ba, ya fi ƙarfi na, da gaske suke za su ba shi kariya. Ba za mu iya tunkarar zaki ba, ya fi ƙarfinmu. Ko ta ina. A baya dai mun cutar da shi, amma yanzu ba mu da wannan damar. Yarinyar ta riga ta zame mana ƙarfin ƙafa. Babu yanda muka iya, gwara kawai mu yi saranda. Tunda ta fara magana Fulani Amina ke kallon ta kallo irin na rashin fahimta. Ganin yadda take magana tana kallon ƙofa yasa kawai ta ja hannunta suka shige bedroom ɗinta. Ta zaunar da ita a gefen gadon, ta ɗauko mata robar ruwa mai sanyi. Da sauri ta buɗe murfin ta kafa kanta. Sai da ta shanye sannan ta ajiye robar tana sauke numfashi. Cikin nutsuwa ta ce yanzu faɗa min meye ya faru. Jumaima ce ta ce Fulani yarinyar ta gama gane ni, ta abin da na faɗa ta ji. Kuma ta yi alƙawarin kula da zaki, ba za ta ba mu wata dama ta cutar da shi ba. Sannan kuma ita kanta ba za mu iya cutar da ita ba. Ba za mu iya cutar da ita ba. Aljanu take da su, tabbas akwai wata baiwa da Allah ya mata. Ni yanzu abin ya fara bani tsoro. Kina gani na zuba masa a lemo kuma ya sha a gabana, amma ko kwana biyu bai cika ko ba ya kula ta. Kuma ba wani kuma mun yi fa ba mun yi da Hajiya. In dai ya sha wannan abun ba zai sake kallon ta ba har abada. Kin ga ko shirinmu ya lalace Fulani. Wata nan nauyi ajiyar zuciya Fulani ta sauke tana kallon ta. Ta ce ki bar ta da hankalinki. Jumaima ba za mu yi aikin banza ba, karki wani damu. Ko da me take takama take tafiya, babu abin da ta isa ta mana. Abin da muka shirya shine za mu yi mata. Tashi ki je ki shirya ki zo, akwai inda za mu je. Daga nan sai mu shige wajen babarki. To kawai Jumaima ta ce ta tashi ta fita daga sashen. Shiru yana sauraron Ummi har ta kammala bayaninta sannan ya murmushi ya ce insha Allah Ummi ba za a sake ba, na gode da kika fahimtar da ni. Insha Allah Ummi ba za a sake ba. Na gode sosai da kika fahimce ni. Shafa kansa ta ce na san dole ba halinka ba ne Aliyu na, saboda haka na yafe maka. Dama can ni ban riƙe ka ba, Allah ya maka albarka. Ya raba ka da makiya, ya ɗora ka a kansu. Fuskar sa ɗauke da wadataccen murmushi ya ce amin Ummi na. Na gode sosai. Murmushi ta yi. Ya ce Ummi yunwa nake ji. Dungure masa kai ta ce na ga ranar da zaka girma Aliyu. Dan gaba da kansa ya ce zan girma ne Ummi. Murmushi ya ganin yadda take sanya mashi tuwon saman bitan sai tiriri yake.
Ta zuba mishi miyar kuɓewa busasshiya wadda ta ji wadataccen nama. Ko ba a faɗa maka ba ka san abincin zai yi daɗi. Dan ko a idanu zai burge mai kallon sa. Dungure mishi kai ta ganin yadda yawan tankwashe kafa yana jira. Hararar shi ce ta ce a cici kawai. Ai kai Nuri ya tuyo da shegen kwaɗayi. Kwaɓe fuska ya kamar zai kuka ya ce kai Ummi yunwa fa nake ji. Amma ai ni bana cin abincin kowa. Wani kallo Ummi ta masa ya sanya sunkuyar da kansa yana murmushi ya fara cin abincinsa. Yanda yake lumshe idanu ya sanya Ummi dariya. Ta ɗauki wayarta ta shiga mashi hoto ba tare da ya sani ba. Cikin rashin fahimta Saifuddin ya ce ban gane ba Fulani, me kike nufin zan yi? Tana kallon sa cikin ido ta ce abin da ka ji na faɗa shine wanda za ka aikata. Ka zaɓa yarinyar da yanzu ta kubce maka ko kuma mulkin da zai iya zama naka. Shiru ya na wasu sakan sai kuma ya ce me zan yi? Gyara zamanta ta ce shine abin da nake so ji daga gare ka. Abin da za ka yi ba wani abu ba ne kamar yadda ka ce zaki ya ganka da yarinyar har ya dake ka, to haka nake son ka sake yi. Amma wannan karan ka tabbata ka yi komai cikin basira. Ba na son a samu matsala ko kaɗan Saif. Ka san yadda za ka yi ka haɗu da yarinyar, daga nan sai ka sanya mata abu ko a cikin ruwa ko kuma ta shaƙa, sai a fitar da ita daga gidan nan. A yi nesa da ita sosai irin yadda babu wanda zai yi tunanin inda take kuma babu wanda zai zarge ka. Idan kai wannan tamkar ka ci rabin mulki ne. Wani munafikin murmushi ya sai kuma ya ce kar ki damu Fulani, zan saka idanuwa a kanta. Na san sanda take zuwa wajen Fulani babba. Da wannan damar zan yi amfani. Murmushi ta ce yauwa sarkin gobe, aikinka yana kyau. Ka yi komai cikin nutsuwa, kar ka bari wani ya zarge ka. Jinjina mata kai ya ci gaba da danna wayarsa. Ganin yadda suke ta shige da fice sanya Jumaima ta fara jin tsoro. Dan bata taɓa zuwa da ita waje mai irin wannan nisan ba. Su shiga nan su fita can. Kallon mominta ce ta ga hankalinta kwance, haka ma Fulani Amina. Dole ta ci gaba da kallon hanya kamar yadda ta ga suna yi. Sai wajen 4 sannan suka ƙarasa wani irin daji ne mai tsananin duhu wanda ba kowanne mutum ne zai iya shiga cikinsa ba. Yana da wasu irin manyan bishiyu masu abin tsoro waɗanda suka taimaka wajen ƙarawa dajin duhu. Gabaki ɗaya tsoro ne ya mamaye zuciyar Jumaima. Ko a mafarki bata taɓa ganin irin wannan dajin ba. Mamaki take inda mominta ta san wannan wajen. Sai dai idan ta yi la'akari da irin yawon duniya na mahaifiyarta sai ta ga wannan ba komai ba ne. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ta ga sun zo wajen wani dogon tsauni a dajin. Kallon su ta yi sai kuma ta ce wai hawa za mu yi wannan wajen? Wani kallo momi ta mata wanda ya sanya ta sunkuyar da kanta. Riƙe hannunta ta yi suka fara hawa kan dutsen. Wanda lugude babu abin da ƙirjin Jumaima ke yi. Gani take yi kamar ma ba za su koma gida ba don ji take kamar faɗawa za su yi. Sai dai ga mamakinta sai ta ga sun haye dutsen tsaf. Mutanen da ta gani a wajen ne tabbatar mata da cewa ba su kaɗai ne suke neman duniya ba. Kasancewar an san da zuwansu ya sanya aka buɗe musu wata bukka suka shiga. Wani irin ƙungurmin arnan mutum ta gani yana zaune kan wani buzu, babu ko kaya a jikinsa, sai sheƙa dariya yake kamar sabon kamu. Da ƙyar ta iya zama bayan momi ta jawo rigarta. Suna zama ya sheƙe da wata irin dariya. Ya ce kar ku damu, buƙatar ku ta biya. A yau ba sai gobe ba yarinyar za ta bar gidan. Babu nadama ko da na sani cikin aikinmu. Murmushi momi ce ta ce haka muke son ji mai dawa. Kai ne shekaran jiya, kai ne jiya, yau ma kai ne, kuma gobe ma da kai za a dama. Tunzurewa ya da wata irin dariya ta rashin imani. Ya kalle ta ya ce haka nake son ji. Ku je kawai tunda kuka zo buƙatar ku ta biya. An gama. Dama wuyarta shine ku zo kuma kun cika sharaɗi. Ba su sake cewa komai ba suka fita daga cikin burka. Yadda suka sha wahala suka hau haka suka sauko daga kan tsaunin sannan suka nemi hanyar motarsu. Murmushi momi ce tana kallon ƙanwar tata. Ta ce nake faɗa miki tasu ta ƙare in dai har wannan bokan ya maka aiki to an gama. Dama shi sharaɗinsa ɗaya ne, shi ne ka tako ka zo wanda yake yi wa mutane wahala. Amma yanzu alhamdulillah idan mun gama da wannan babun kuma an rufe shi. Jinjina kai Fulani Amina ce ta ce ai ni ma na gasgata shi yaya. Kai daga ganinsa ka san aikinsa zai yi.
Ai mun samu wajen zuwa, in dai na samu damar fita daga masarauta to nan zan yi. Kin san ai ƙu motar ta ba da wani sautin dalilin wani ƙaton rami da ta faɗa. Kai tsaye kuma fuskar motar ta dake wata bishiya da ke cikin ramin. Cikin tashin hankali mutane suka taho suna leƙa ramin, gabaki ɗaya motar ta niƙe. Babu abin da kake hangowa sai jini da ke malala a ƙasa. Abin ya ba mutane mamaki domin ba a gefen ramin suke tafiya ba, a kan titi suke, kuma babu wata motar ko wani abu da ya dake su. Ba ma a ga sanda motar ke yin wajen ba sai ƙarar faɗawar ta aka ji. Cikin hanzari aka kira motar agaji, sai dai yanda aka fito da su shine zai baka tsoro. Gabaki ɗaya kawunansu sun fashe, ko kamanninsu ba a iya gani saboda jinin da ya gama wanke su, kuma babu wanda ya rai a cikinsu. Jakar da suka gani a gefen Jemima aka ɗauka, cikin hanzari aka danna lambar da suka gani. An sa Zaki. Yana zaune gefen Ummi suna hira, ya ji wayarsa ta fara ringin. Ɗago ta yayi, ganin sunan Jemima akan sikirin ɗin sai kawai ya ajiye wayar ba tare da ya ɗaga ba. Ganin har ta katse ba a ɗaga ba yasa suka sake kira. Ajiyewa yayi a karo na biyu, Ummi ce ta ce, "Wai ya ake kiran ka ne? Ba za ka ɗauka ba?" Bai ce komai ba ya kiran, sannan ya shiru. Daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama. Jin muryar da ba ta Jemima ba yasa ya amsa. Dama mai wayar nan ce suka yi hatsari akan hanyar ta koma gida. To shine aka kira. Da mamaki ya ce, "Hatsari kuma?" "Eh, hatsari suka yi." Jinjina kansa ya ce, "Shikenan, turo address ɗin, gani nan." Miƙewa yayi, Ummi na kallon ta ce, "Lafiya dai? Waye ya hatsari?" Yana mai da waya aljihu ya ce, "Wai Jemima. Amma ban san sanda ta fita kuma bana tunani ita ce. Bari dai na je na gani." "Okay," Ummi ta ce masa cikin sanyin jiki. Shi ma haka ya fice daga sashin nata. Da hanzari ya ƙaraso wajensa yana cewa, "Yaya, zan bi ka." Shafa kansa ya ce, "Wai kai baka girma ne, Jalal?" Ganin baya son tafiya da shi bai sake cewa komai ba, ya matsa gefe. Shigewa motarsa ya yi. Sai kuma ya mai alama da hannu, shi ma ya buɗe ɗaya side ɗin ya shiga. Kai tsaye General Hospital ya nufa, dan nan suka ba shi address ɗin. Idanuwansa sanye cikin gilas dan baya son wani ya mishi magana. Kai tsaye inda aka nuna masa emergency ya nufa. Inda aka shimfiɗe kowannen sa rufe masa fuska da yadi, da mamaki yake kallon mutanen da ke gurin, sai kuma ya kalli gawawwakin da ke kwance. Cike da ladabi wani mutum ya ce, "Yallaɓai, waɗannan su ne mutanen, kuma cikin ikon Allah ya karɓi abinsa. Duk Allah ya musu rasuwa." Zaki yana da dakiya da nuna rashin damuwa kan abu, ko da a ce wannan abun damuwarsa ne a cikin zuciyarsa. Hankalinsa a tashe yake, amma a zahirin kan fuskarsa babu wannan tashin hankalin. Cikin nutsuwa da ta ratsa shi ya bismillah ya buɗe. Da sauri mutumin ya je ya tsuguna gaban sai ya fara buɗewa, da mamaki da suke kallon gawar. Me ya kawo mahaifiyar Jumaima cikin hatsarin? Cikin ruɗewa Jalal ya ce, "Kai yaya, ka ga momin Jumaima fa." Riƙe hannunsa Zaki ya bai ce komai ba. Ɗaya gawar aka buɗe ita ce ta fitar masa da hankali. Da gaske ba wasa ba, Jumaima ce kwance cikin jini. Ko ba a faɗa maka ba ka san babu wani sauran rai da ya raguwa a jikinta. To ina suka je? Yaya, na ga kamar mama. Yaya, kalli ka ga Fulani ce, ita ce wallahi. Da sauri Zaki ya maida idanuwansa wajen da Jalal ɗin ke nuna masa. Subhanallah, abin da ya gani ya sanya ya saurin zare gilasin idanuwansa. Wani irin mabayyanin tashin hankali ne ya ziyarce shi. Fulani Amina, yaushe kuma ta yaya? Ina suka je, me kuma suka aikata? Jin Jalal da ya jikinsa ya sa ya kalle shi, da sauri ya rungume shi. Jin gabaki ɗaya jikinsa ya sanyi. Da sauri kuma likitoci suka yi kansa don duba abin da ya same shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake ce.